Mutuwan da Alhaji da ya tabbata da gaskiya Alhaji ya tafi.
Baba yaro.
Mutuwa ta raba ni da masoyi na taska.
Ba kwa tare, ya riga ya sake ki. Da ma kin rage bolin hajiya dan wallahi sisi ba za su baki ba.
Alhaji kenan. Shikenan fa an gama ɓoye-ɓoyen da rufe-rufen. Shikenan kuma an da ya tafi an bar su.
Hajiya Egwal an ƙaraso?
Kai Ayuba, dan Allah ba za ka daina lalata ba har yanzu?
Ga lalatacce can ya ebe mana gwal ya tafi Legas.
Wai kai da babarka da muka zauna ma me ta tsinta bare kai?
Baba ta kishe ki ce, ni kuma ba kishin ki ba ne shi ko wallahi.
Haba ya dan kumbu.
Abin da kai na alkhairi Ubangiji Allah kai maka kabarinka.
Abin da kai mana Allah ya maka daidai gwargwado.
Silaziya wani wata irin addu'a tana yi.
Ina ruwanka? Ku dakata, ku aje min gawan nan anan.
Dan kwambo me haka ne wai?
Kar ka sake ce min dan kwamba kai tsaye, Alhaji Ayuba dan kwamba nake.
Yanzu kayan su ne wannan mutumin zai ɗauka na angwanci ya sa a jikin shi.
Hannan guri aka kawo gawas?
Yanzu ga mutuwar bawan Allah nan ba inda ya je har kun fara ɗiban kayansa kuna saka.
Daga yanzu ni ne mai gidanka a nan gidan.
Magaji da Tony.
Eh, ga ni a tsaye tare da Alhaji dan an Alhaji Ayuba eh.
Wane ne kuma Alhaji Ayuba?
Abin da ka sani na mahaifinmu ne za ka rubuto ka kawo mana shi yanzu daga nan zuwa sallah azhar. Wancan baban Allah na Madina an kira shi, dukiyoyinsa na kuɗi a rubuta, motocin, kadarorinsa na gidaje da filaye, hatta tsutsotsi, hatta rijiyoyin man fetur ɗin da ka san.
Waye ya gaya muku cewa Alhaji ya mallaki wasu rijiyoyin man fetur?
Za ku fara mana rinto ne? Da Allah wata tambaya nake so in ma a musulunce, naga kuna tarayya da mahaifinmu, to a cikin dukiyoyi da ya baka kuɗaɗe da Allah sun kai nawa a gurinka?
Ni fa kafinta ne.
Jaka kai min bayani, nawa ne kuɗin Alhaji a gurinka?
Sarkin noma ne fa ni.
Menene kuɗin Alhaji a gurinka?
Daga limanci sai tambayan kuɗi?
Jaka.
Ba na so a ji abin ne gawar bawan Allah can ba tare da ya biya ni haƙƙina ba. Akwai haƙoƙina da dama da suke wuyansa.
Ƙarya kake, wai har nawa ma kake bin mahaifinmu?
Kuɗi naira biliyan 2 da ƴan ɗoriya nake bin mahaifinku.
To alƙur'ani Ubangiji ƙarya kuke, wala ba ku isa ba. Kana bala'i ya shigo cikin gida kuna nan zaune?
Wai me yake faruwa ne?
Wani ƙato ne ya shigo cikin gidan nan, wai yana bin mahaifinmu kuɗi wajen biliyan malala.
Ƙarya yake, komawa ne da shi wallahi.
Sai ku taso a ji ai jihadi.
A biya ma babanmu wannan bashi don a sauke masa nauyin da ke kansa.
To ka ku fita daga gadon gidan nan, ka fita fek ko sama da ƙasa za ta haɗe, wallahi ba za mu ba mutumin nan kuɗi ba.